أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke na unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 19 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da biyar ko huɗu ne, 4 ga watan 12 miladiya ta 2020. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, muna magana akan hukunce-hukuncen saki a musulunci, kuma mun ɗauko magana akan at-talaqur raji'i, saki da ake da daman yin kome a musulunci. Akwai sakin da ake da daman yin kome, akwai sakin da ake da daman yin kome a ciki a musulunci. Da mun ɗauko magana na ce yau za mu ƙara shi tattauna magana da so sai mu ci gaba da karatu. Malik ce talaqur raji'i, saki da ake da daman yin kome, wa huwa ma yamliku ma'ahu az-zawj haqqu muraja'ati mutallaqatihi, shine sakin da miji yake mallakar damar ya mayar da matarsa a bayan ya sake ta. Akwai sakin da idan kayi wa mace, musulunci ya baka dama, kana dama ka sake maida ta ƙarƙashin igiyar aurenka, ko ta yadda ko bata yadda ba, ba tare da ka biya wani sadaki ko wani sabon hidimomin aure ba, duk babu wannan. Malai ce walau biduni ridaha, ko da kuma a ce bata ma yadda ba, ko bata amince bata yadda ba, kawai zaka ce na maida ki, kuma dole ta koma. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ya shawo bu'ulatuhunna, mazajensu na aure a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta da su maida su ƙarƙashin aurensu. Fi dhalik, cikin al'amarin aure, in aradu islaha, idan har miji da matar sun so su zauna lafiya. Ba yadda ka mai da mata don ka cutar da ita ba, ba yadda ita kuma ka dawo da ita ta cutar da kai ba, da sharɗi ka yadda ta yadda za ku koma za ku zauna lafiya, shi kenan sai a dawo da aure. Wali kauli sallallahu alaihi wasallam libin Umara, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga sahabinsa Abdullahi dan Umar ba da an dallaka zawjatahu, bayan Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, manzo Allah sai ce raji'aha, annabi ce ka maida ta. Mare ce wa talaqur raj'i ma kana duna thalathin, sakin da ake da daman a maida mata ƙarƙashin igiyar aure shine sakin da bai kai uku ba. Fil madkhul biha, a matar da ka yi tarawar aure da ita, wa biduni iwadin, kuma ya zama ba kuɗi ta fanshi kanta da shi ba. Idan ta biya kuɗi ta fanshi kansa, to yanzu ba ka da daman ka ce za ka maida ta, ba kai sa ba. Wal mutallaqatu talaqan raj'iyan, malice ita macen da aka sake ta sakin da akwai daman ayi komai a cikin sa kenan ɗaya ko biyu, hukumu haka hukumu zawjatu fi nafaqa was-sukuna wa ghairihima. Hukuncin ta ita wannan matar da ma sauran matanka na gida a babin ciyarwa da wajen zama, malice ɗaya ne. Yadda zaka ba wa matanka da suke gashin aurenka ɗaki, haka ita ma zaka ba ta ɗaki. Yadda zaka ba waccan gidan zama, ita ma wannan haka zaka ba ta gidan zama. Yadda zaka ciyar da ita haka, komai ɗaya ne. Hatta tanqadi iddatuha, malice har sai ta gama iddata gaba ɗaya. Idan ta gama baka maida ta ba, daga nan sai ta hada kayanta kuma sai ta koma wajen iyayenta. Fa idan qadat iddatuha banat min zawjiha, malice idan ta riga ta gama iddata, to yin tsakaninka da ita aure ya riga ya yanke. Wa in arada zawju muraja'atuha, idan mijinta kuma yana so ya ƙara mayar da ita ƙarƙashin aurensa, Yakfihi an yaqula laha, kawai abin da ake buƙata shine ya ce mata laqad raja'tuki, ce wance na maida ki. Wa yusannu an yashhada ala muraja'atiha shahidai adlin. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, an so idan zai maida ta ya samu shaidu mutum biyu ya kafa su a matsayin shaida. Ka samu mutum biyu shaidu, ka ce to ku zama shaida, na saki wanci saki ɗaya, yanzu kuma na maida ta. Malam bai kawo cikin littafin nan, bai kawo bayanai akan abin da ya shafi komen aure ba. Daga nan ya magana da akan sili'ani da sizihadi da sauran abubuwan da suke da alaka da rabuwan aure. To amma nan kaga malam ya magana akan kana da daman ka mai da ita matar. A wajen mai da matar aure akwai abin da ake buƙata farko tukunna. Idan har buƙata ta sa kana da bukatan ka mai da matarka, to an baka dama a musulunci, babu laifi ka maida ta. Ba a yadda idan ka saki mace ba, baka da bukatan maida ta sai ka maida ta, saboda kada ka riƙe ta don ka cutar da ita. Baka bukatan ta, baka son ta, baka kaunarta, ba za ka yi mata adalci ba, kuma ka maida ta, to zalunta ta za ka yi. A nan ba a yadda ka maida ta ba. Mun gano na Hausar? Da haka sai idan akwai buƙatar, kana da buƙatar zama da ita, za ka mata adalci, to sai ka maida ta. Saboda galibi dan adam yakan saki matarsa saboda wani laifi da ta masa ko wani abu da yake yin daɗi, daga baya kuma sai ya zo yana dama akan sakin da ya mata, imma a laifinsa, imma akan laifinta, yana iya faruwa sai ya zo yana damar me yasa ya sake ta. Shi yasa Allah yake cewa la tadri, tsakanin kai miji da matar. Allah ya ce baka sani ba kai miji, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Zai yiwa bayan ka sake ta, Ubangiji kuma ya zo ya kaddar wani abu tsakaninka da ita na soyayya, kana son tana son ka. A lokacin da kuke rikicin aure zaka ji kaman baka da buƙatar ta kwata kwata, da za ta bar gidan ma da hankalinka sai ya fi kwanciya. Amma idan Allah ya jarrabe ka kana sakinta, sati ɗaya ba ta gidan, to sai ka ji kuma duk duniya ba wanda kake so kake ƙauna sai ita. In yanzu da Allah ya ce daga saki ɗaya babu dama a sake mai da mata, to ya zaka yi yanzu? Kaga matsala ta faru. Abinda za ku yi shine sai dai ku fara zina. To amma da yake Allah ya sani, wani lokaci Allah yana dawo da soyayya, la'alla Allah yuridu ba'da zalika amra. Allah yana iya dawo ka so ka zo kana santa kamar zaka mutu, to sai Allah ya ba da dama, to yanzu a nan ka maida ta. Da haka idan kuma aka ce a sakin farko da kamata kana sakinta, sai aka ce ai tunda ka sake ta, in yau zaka maida ta ma sai ka sake sabon sadaki, sabon alwali, sabon shaidu, sabon kaza. Wannan abubuwan musamman ma musamman in yau ka saki matarka kace to shikenan kai na dama za ku koma, sai aka so ka sake biyan sadaki. Akan wannan biyan kuɗin sadakin auren yana iya auren ya gagara komawa. To me za ku yi? Kana santa, tana son ka, sai me? Sai zina. To sai musulunci ya ce a'a, duk ba kai ga haka ba, ka maida ta. Musulunci baka dama ka maida ta. Sannan ita ma matar wani lokaci idan Allah ya kaddari shedan ya shiga tsakani aka samu rikici, idan ka sake ta dan wannan wata ɗaya, to sai ya zama kana da buƙatar ka maida matar. Wani lokaci kuma zai zama bayan an yi sakin, ita matar ce za ta yi nadamin abin da ta aikata, sai ta nemi mijinta ya maida ta. To za ga idan mijin ya ki maida ta, ita ma shiga cikin damuwa ai, musamman idan da yara, abin da take tace ta duba ta dina ba za ta sake ba. Idan tana buƙatar mijinta, tana son mijinta, tana son aurenta, idan musulunci ya ce ba za a maida ta ba, sai ga hankalinta nan ma an sa ta a cikin damuwa. To gudun musulunci kada ya sa miji a damuwa, kada ya sa mata a damuwa, sai Allah ya ba da daman a yi komai tsakanin mata da miji. To amma kafin a yi komai tsakanin mata da miji, akwai sharuɗan da suke kan komai. Mun gane? Na farko, ya zama ita matar da zaka mayar, tsakaninka da ita sakin ya zama sakin da akwai daman yin komai ne, shine ko dai saki ɗaya ko dai saki biyu, amma banda saki uku. Wannan shine shar'i na farko. Idan miji ya saki mata, abin da za a fara duba shine zai maida ta, eh, to dama saki ne tsakaninku, dole a tambaye ta.
Ko da ba wanda ya sani, miji ya zo ya saki mata, aka za ka ji labari ya sake ki, sai ce to na maida ta, sai a ce a'a, ka maida ta din yanzu duk ba damuwa. Ke da babu saki a tsakaninku, dan ana iya abin ne a daki ai, musamman matan mu ne yanzu ana yin saki, miji da mata su yi da daddare kafin gari ya waye kuma su maida abun su. Babu wani saki? Eh, babu. Inda ce a'a akwai ɗaya ko akwai biyu, to shikenan. Waye shaida? Akwai wani da wani da wani. Eh, ko kuma babu shaida, eh, amma kai ka tabbata ka sake ta? Eh, na tabbata na sake ta. Ke ma haka? Eh, ya sake ni. To ai babu daman yin komai saboda sakin naku yanzu na uku kai. Dole ya zama a tabbatar da babu wani saki da ya kai guda uku tsakanin su, ya zama saki da ɗaya ko saki na biyu ne. Abu na biyu a cikin sharuɗan sakin aure kafin a mai da mata, sharaɗi ne dole ya zama ita matar da za ka maida ta a bayan ka aure ta, alaƙa ta aure ya ta shiga tsakaninka da ita. Idan ka aure ta bata ma tare ba, dama tana gidansu, sai ta ɓata mare sai ka sake ta. Yanzu wannan matar baka isa ka ce shikenan kuma na dawo da ita, baka isa ba. Yanzu ka sake ta, an jima ka ce kana son ta, ko ka dokai ne goshe ka sulunta akan ba komai, to shikenan Allah yadda ba zai sake faruwa ba. Yanzu baka isa ka ce na maida ki ba, dole sai dai a sake sabon daurin aure. In dai babu abin da shi, saboda Allah yake cewa idza nakatumul mu'minat, Allah ya ce da kun auri mata mu'minai, thumma tallaqtumuhunna, sannan sai kuka saki su matan, min qabli an tamassuhunna, kamun ku tara da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Allah ya ce tsakaninku da su babu idda. Dama ai zaka maida ta ne in tana me idda, to ita wannan babu idda, daga ka sake ta shikenan magana ta kare. Yanzu ka dawo an jima ka ce zaka kana son ta, ka ga iyayenka sun yadda, ta ga iyayenta sun yadda, sai a zo da daddare da ɗazu da safe ka sayi ta, da daddare sai a zo a sake taruwa. Sadaki nawa za ku bayar? Eh, to satin da jiya dai da aka daura auren nan jiya, kun ga 120 muka bayar. Yanzu a mana alfarma mu ba da koda 10,000 mana daura wannan. A'a, kai ya sa in dai haka ne ku tashi ku tafi, ba matsala, sai dai ku ba da 250. Tunda ba yaran ne dawo ba, wa yake saki dazu? Wa yake saki dazu? To in dai har ya kuskura yayi saki bai tara da mace ba, to ba magana ya kome, sai dai biya sabon sadaki, sabon alwali, sabon daurin aure, komai za a yi sabo.
Malam, wannan gaban ba maganar saki uku ke.
A'a, ba ya kama ganin saki uku kuma dama. Abu na uku, ya zama za ka mai da matar, sharaɗin komai na uku, ya zama za ka mai da matan ne a tsakanin watannin da musulunci ya baka dama na ka maida ta. Idan ta fita a lokacin, to yanzu babu kuma komai tsakaninka da ita, babu. Imma idan muka ɗauki ma'abuta jini, mu ce ta yi jini ɗaya, jini biyu, jini uku. In ta yi shi kenan ta gama idda. Mun gane? In ta ko kuskura ta yi jini ukun nan, to shi kenan ta gama idda. Mun yi magana akan cewa akwai wanda suka ce tsarki, akwai wanda suka ce jini. Mun faɗi kuma tsarkin da ake nufi. To akwai mace da take da dogon idda, kamar da Imam Malik a cikin littafin Muwatta, Kitabu Talaq, Kitabu Raja'a, ya kawo wani bayani da yana iya samun wasu matar. Dan satin nan ma na ga wata mace haka. Akwai matar da idan ka sake ta, wani sai ta yi shekara za ta jini guda ɗaya, wata wata 6 za ta jini guda ɗaya, wata sama da haka ma. To malamai suka ce irin wayannan matan da suke da wannan matsalar, idan abin daga baya ya same ta, da tana jininta wata-wata, sai matsala ta wata faru, kamar matan da suke da matsalar infection ko ovarian cyst ko wani abu haka, sukan sami irin wannan matsalar. Idan mace tana da irin wannan matsalar, idan matsalar ta jinya ce, to sai a bata dama ta nemi magani, ta tafi asibiti ko tafi wajen magani ta nemi magani. In jini ya zo ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi shi kenan. Amma malamai suka ce idan ta yi jini ɗaya a bayan shekara ɗaya, sai bayan shekara ɗaya za ta sake yin wani, haka za ka jira ta. Eh mana, ta yi jini shekara ɗaya, ta sake yin wani shekara ɗaya, sannan ta yi jini, ta sake yin wani shekara ɗaya, sannan ta jini, a shekara uku tukuna ta gama idda. Ba za ta bar lissafin jini ta dawo lissafin watanni ba, saboda ita ba ma abociyar wata ba ce, don ba yarinya karama ba ce kuma ba tsohuwa ba ce.
Wayannan su suke da matsalan watanni. Ita ma abociyar jini dole jini za ta yi. Muna ganewa? Yawwa. Shi yasa Allah yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata. Allah ya ce wadda aka sake sakakkun mata za su zauna suna zaman idda har jini uku ko tsarki uku. A gaba sai Allah ya ce buratuhunna haqqu bi raddihinna. Idan a tsakanin wannan jini uku, Allah ya ce mijinta ne ke da dama ya maida ta in sun yi nufin za su zauna lafiya. Sannan ya zama bayan ka saki matar, kamun ka dawo da ita ba a samu wani abin da ya jawo lalacewar aure tsakaninka da ita ba. Idan bayan ka sake tana cikin idda sai wani abu ya taso wanda zai lalata ma aure kai da ita, ba maganar komai yayi. Misali, ka saki mace, kai ka aure mace a bariki, da ka aure ta a bariki sai ka sake ta, ita kuma tana gani ta yi aure har ta haihu, bai kamata ka koma bariki ba, sai ta ce bari ta koma gaban iyayenta. Sai ta koma gaban iyayenta, ta koma gaban iyayenta, sai ka je ka za ka maida ta. Da ka je ka sai ka tarar da ashe uwar yarinyar kai ma uwarka ce. Ta same ka a bariki, ta barka wajen ubanka a nan, ta samu yarinya a bariki a can, ita kuma ubanta na Kaduna. Kuma yanzu ku duka ku yayan bariki bariki ne, yanzu uwar ku ɗaya, akwai aure tsakanin ku? To yanzu kaga babu maganar komai saboda wani abu wanda zai haramtar da wani tsakanin ku ya zo ya me ya gifta. Yawwa, irin wannan. Ko kuma a bayan lokacin da ka sake ta sai aka tarar da akwai wani jinya muhulika a jikinta, ka je za ka maida ta, a bayan ka sake ta shi ta ɗan yi ɗan roms ɗinta haka, ta samu tsohon saurayinta sun yi wani abu, ce to amma zan maida ki, amma na ji an ce kin akwai a saurayinki da kina idda ma yana zuwa wajen ki da yana ɗaukan ki a mota, mu je a yi test, ana zuwa sai ga HIV. Yanzu wannan jinya muhlika ba, wannan abin ya zo ya gifta. Wala tulqu bi aidikum taluka, ba yadda ka jefa kanka ba ka ce a tawakkali a ina, ka je ka nemi wata matar. Mun gano sar? To irin wannan abin da zai lalata aure tsaka in da ya gifta ya zama maganar komai kawai. Kada ka ce ai dama mata ta ce, kuma ko da ba ga yaran mu ma kaza ba, a babu aure ya lalace. Sannan idan bayan ka sake ta, idan ya zama tsaka rabuwa abin da ya raba ka tsakaninka da matar, in ya zama abin da ya raba ka da matar kuɗi ta biya ka ta fanshi kanta, to yanzu babu maganar komai a nan. Mace kuna zama aure sai ka ce sai ta ga zaman ba daɗi, ba ta son ka, yanzu ba ta ƙaunar ka, ta ce za ta biya kuɗi ta fanshi kanta, ta biya kuɗi ta fanshi kanta. Yanzu a nan ba za ka je ka ce to kuma na dawo in maida ki ba, a'a, ai ba saki kai ba ai. Wannan shi ake cewa lalacewar aure. Sai idan abin da ta ɗauka ta baka na sadakinka ta yadda ta sake karɓa a hannunka, ka ɗauka ka miyar mata, to yanzu shine a nan sai a samu daman kuma mai da aure a daman komai. Amma matuƙar ba a samu wannan ba, ba maganan komai. In dai har ta ba kuɗi ka karɓa, can bayan sati sai ka zo ka ce kai wanci gaskiya ba zan iya zama baki ba, wallahi na mai da ki, a ba maganan komai ai, tunda yanzu wannan ba saki ba ne ai, lalacewar aure ne. Sannan duk matar da ka sake tana cikin idda, duk da sauran matanka komai zaka mata, za ta rashin lafiya ka mata magani, zaka ba da ci, zaka ba da sha, komai da ka sani na mata zaka mata. Sannan ana so idan zaka yi komin matarka, mustahabbi ne a musulunci, idan zaka yi komai ana so kafa shaida. Lokacin da kai saki, ka kira shaidu ka kafa cewa wani ka shaida na saki matata, an samu shaida saboda gudun runtu. Idan za ka yi komai haka na so kafa shi yasa Allah ya ce fa idza balagna ajalahunna, idan har lokacin su ya kai, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Allah ya ce ku sake su da kyautatawa ko kuma ku zauna da su da kyautatawa. Wa ashidu zawai adilin minkum wa aqimu shahadata lillah. Allah ya ce a samu maza masu hankali, baligaggu, masu hankali balagaggu, su zo su ba da shaida cewa eh wani ya saki matarsa. In ka dawo da ita ka same su su din ko wasu, ka kafa shaidu cewa kuma ku shaida na dawo da matata. Ana so a kafa shaida, mustahabbi. Sannan idan zaka mai da mata, da menene ake mai da mata? Ga inda yaƙin yake. Da me ake mai da mata? Ana iya mai da mata da magana, kamar ka ce wance na mai da ki, wance na dawo da aurenki, Wance koma ɗakin ki a matsayin ki na matar aure, wance koma ƙarƙashin aure na. In ka furta lafazin da yake nuna ka mai da aurenka, to ya koma. An gane? In dai ka furta wani lafazi, shige na mai da ki, shige na mai da aure na, shikenan mu koma mu ci gaba da zama kamar da. Duk da yanka wani lafazi da zai nuna cewa auren ya koma, shikenan musulunci ya karɓi wannan. An gane? Akwai kuma da aure da magana, ana iya mai da aure da aiki. Idan muka ce sai an yi magana, to kurma ya zai yi saki matarsa? Shi baya magana, shi ne ba zai mai da mata ba kenan. Akwai wanda kuma yana ganin ya gudu baki ya ce matar ya maida ta kamar kaskanci ne, kamar raini. Wani kuma tsautsayi ne zai faru da shi da matar, wani tsautsayi ne zai faru sai ya zama Allah ya kaddara sai a koma aure. Sannan misali, miji ne ya saki matarsa, nan ɗakinta, can ɗakin sauran matansa. Yana tsaye a bakin, ya ɗan shigo, ba ta da lafiya, tana ɗan zazzaɓi, malaria hakan nan. Sai ya shigo ɗakinta akan ya jikin naki? A da sauƙi. Ba za ka shiga ɗakinta babu kuma. Ya jikin naki? A da sauƙi wallahi. Amma ya na ga kina ta karkarwa hakan nan? Wallahi sanyi nake ji sosai. Mu je a miki allura. Man tace wallahi ba na son allura. Yanzu ya za a yi? Ce ka bar ni kawai, Allah ya kawo ƙarshen zan warke. Sai ka sa ta karkarwa. In ka kuskura ka taba jikinta ka ce ka akwai zazzaɓi, ka maida ta. Eh fa na'am, ce ka zazzaɓi, bari ji zazzaɓin nan. Ka ji zazzaɓi? To ka ji wani zazzaɓin kuma. Malamai suka ce allamsu muraja'a, taba ta da kai mai da aurenka ne. An gane? Wasu suka ce idan garin taba ta sai wani abu ya faru, ko kuma ko baka taba ta ba, kawai da ka shiga ɗakin ku gaisa da safe, kawai sai wani abu ya kasance, ya shi na kada ka tashi ka ce wai a har yanzu ke sakakkiya ce, a an mai da aure. In dai wani abu ya faru tsakaninka da ita, aure ya koma ala kirewa. Sannan wasu malamai suka ce idan ka mata ka sumbance ta, to bai ka sumbanta sha'awa ba, shi ma ta koma aurenka. To amma wasu malamai suna ganin cewa ko ka yi niyyar mai da matar ko baka yi niyya ba, suka ce ta koma kawai, ba a buƙatar niyya a wajen, saboda ai musulunci so yake a koma a zauna din. Amma wasu sa sharaɗin niyya. Abu Hanifa ya ce ba wani niyya a ciki, kawai in dai har an yi wani abin da zai nuna a to ba mata tana cikin idda kan me kai ka taɓa jikinta. Ai duk abin da namiji ya taɓa jikin mace ai jin daɗi ne kai shi, kuma ba abin da zai kai namiji sai a buƙatar sai a matarka ko yau. Wato shi yasa Abu Hanifa ya ce babu ishtiratun niyya. Da Malikiya suka ce duk wani abu, in ji Malikiya suka ce duk wani abu da za ka yi tsakaninka da mata matuƙar ba jima'i kai ba, suka ce aurenka bai koma ba. Taɓa ta, sumbanta, kaza kaza, suka ce ba koma ba. An gane? Imam Shafi'i fa shi cewa yi ma ko ka tara da ita bata koma ba. Amma malamai sun ma wannan magana tashi raddi ƙwarai da gaske, suka ce ya ba matarka ba, to yanzu ta tara da a matsayin mai kai zina kenan? Ai ba zai yi matarka tana cikin iddan aurenka ba ta gama idda ba ka tare ta ce kun yi zina, ba zai yi ba. Yi suka ce da haka raja'a ne kawai. Da haka wannan malamai suka ce da kai niyya da baka yi niyya ba, in dai ka taba ta ko ka tara da ita ko ka sumbance ta, to ta koma, in dai abin ya shafi sha'awa. Amma banda ta ka miƙa mata kuɗi za ta karɓa, sai hannunka yatsanka ya taɓa yatsanta, wannan kaga ai ba daga nan aka je ba ko yawwa. Amma ka zo ka zaka fita sai ka ce to mu dan gaisa mana, haba tun jiya da aka wannan abin ya faru sai fushi kike yi, ai mun saba an zan fita ne lokacin da muke da aure, in zan fita ai muna gaisawa ko? Sai eh muna gaisawa. To yanzu dan saki fuska mana, ga yanzu zaman idda ke mu gaisa ko gaisa ka gaiso aurenka, Allah aure ya dawo, me ka kai ku gaisa, ai yanzu ba matar ka ba, idda take yi. Kuma na ganewa? Da haka wannan shine abin da hukunce hukuncen da yake kan idda. Allah gane da mu. Mu kuma cikin minhaj. Namba ta 5, at-talaqu sarih. Akwai saki da ake yin sa a fili wanda mun tattauna akan shi a baya. Wa huwa ma la yahtaju al-mutallaq ma'ahu ila niyyati talaq. Shi wannan shine sakin da bai buƙatar mai sakin wai sai yayi niyya. Bal yakfihi lafzu talaq sarih. Kawai abin da ake buƙata shine a ji lafazin ya fito a bakinka.
Kamar miji ya ce wa matarsa ka an ya qul anti taliqun. Miji ya ce wa matarsa na sake ki. Ka yi saka ka zo ka ce mana baka yi niyya ba? Me ka maganan ka sake ta din? A ban yi niyya ba fa. A nan din ka bar maganan baka yi niyya din ba. Ko baka yi niyya ba ta saku. Saboda me yasa malamai suka kulle cewa ba sai ka yi niyya ba? Suka ce yau in aka buɗe ƙofa cewa wai sai miji yayi niyya, in ya ce matarsa na sake ki, wai sai yayi niyyar saki, maza da yawa za su saki matan su ce ba su yi niyya ba. Sai zina ta kewa a cikin al'umma. Shi yasa aka ce da niyyarka. Shi yasa manzo Allah ya kace abubuwa guda uku ba a wasa da su. Ba maganan wasa, ko kai niyya ko baka yi niyya ba, annabi ya ce kawai sun faru. Da saki, da yan tabawa, da kuma ba da aure. Ko kai niyya ko baka yi niyya ba, annabi ce jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Gasken su gaske ne, wasan su ma gaske ne. In dai kai kawai shikenan ta riga ta faru. Da haka a wasa sai ka ce na sake ki, to ta saku. Ba buƙatar sai kai niyya ba, ka sake ta kawai shikenan. Au mutallaka, ko kuma ce ke ɗin nan fasakakkiyar mata ce, ta saku. Au tallaqatu yawma, ni na rabu da aurenki, na sake ki, ta saku. Au na hawi zalik. Mun yi irin wannan magana a bayan mun tattauna kan wannan matsala. Akwai at-talaqu bil kinaya, akwai saki da ake yin sa shagube, jirwaye mai kaman wanka. Ba za ka fito ka ce ka saki ta, amma za ka mata wani abin da yake nuna cewa saki ne. Wa ma yahtaju fihi ila niyyat talaq, shine abin da in ka faɗa bai ɗaukan ma'anar saki, a nan ne za a buƙaci sai ka yi niyya. Bai ɗaukan ma'anar saki da haka, amma in dai ba kalmar saki ce ƙarara ba, to yanzu a nan sai an buƙaci niyya. Idh lafzu ghayra sayyid fi dilalati alai, saboda lafazin bai fito fili ya nuna cewa saki kai ba. Wa zalika ka an yaqul, kamar miji ya ce alhaqi bi ahliki, miji si fada da mata ya ce to abin da zaki ba ne, tafi gida kawai, bar min gidana, ki bar min gidana, ki tafi gidanku, tafi wajen iyayenki. Yanzu ka ga wannan tafi wajen iyayenki zai yiwu ka sake ne, kuma zai yiwu baka sake ta ba. To yanzu a nan shine a zuciyarka za a tambaye ka me kake nufi, me niyyarka. To yarinyar ta zo gida ta ce mana ka ce ta zo gida, ƙwarai da gaske wallahi baba, to ba mu gane me kake nufi da ta zo gida din ba. Eh a baba na turo ta ne a mata fada, shikenan. Har zuciyarka turo ta mata fada, eh shikenan magana ya kare. A wallahi baba auren ne zaman ba zai yi ba, saki nake nufi, shikenan. Anan sai an tambayi niyyarka na meye ni. Mun gane sannan? Ko kuma ka ce ta akhriji min ad-dar, ko ka ɗauko kwado da makulli ka ce zo ki fita a gidana, yar matsiyata kawai, zo ki. Ka san wani zai saki har sai ya hada da iyayenta, zai ce matsiyaciya, yar matsiyata, kuma yana kallon ta matsiyaci ne je aura, yana kallon yayan matsiyata ya je aura. Duk ya manta da wannan abu. Sai zo ya to in ya ce fito in kulle ƙofar gidana, sai ya tambaye shi me kake nufi da fitar da ita a gida? Saki nake nufi. Shikenan. Ba saki ba ne, shikenan ba saki ba ne. Wannan niyyar ka ce za su tabbatar da me kake nufi. Ko kuma wala tukallimini, kuna zan da mace kace ke karki sake mun magana. Mata ni ina matar ka ta aure kuma kace kada sake maka magana, eh karki sake mun magana. Sai a tambaye ka to me kai da kar sake maka magana? Eh wallahi ka san duk matar da ba matar ka ai haramun ne ku yi magana, eh haramun ne. To yanzu daga ita ba mata ta bace sai na ce kar sake magana. Kaga yanzu bayani ya fito fili. A ina son ja mata kunne kar ta sake magana, shikenan. Amma na baku labarin mutumin da aka gayyace ni sulhu ba, shekara 7 suna gaba, yaran su uku amma ba sa magana. Wanda ya zo gaya mu har mun je har kusa da mako fa, shi mu za mu je wani gida ne sulhu. Miji da mata shekarar su 7 ba sa magana. A shekara 7 ɗin nan ba tun tana amarya suka yi faɗa, amma yanzu yaran su uku ko ba sa magana. Na? O maganan baki ne ba sa yi? To nace wasu sulhu za mu zo. Malaka ne za mu faɗa mu je sulhu. Mu je mu ce me? Mu ce mu zo mu sulhu? Shi ya ba mu labari, ita ba mu labari. Kawai kafin mu tambayi komai sai mu ce su wayannan yara guda uku waje aka same su kuna. In a ba ku magana din sai dai na mutane wayo kawai. Reni ne mana, ba renin wayo ba ya haka. Reni ba? Kushe da masu yi. Asalin reni mana.
Ya kamata ya kowa a zo a yi mai duka ta gefen.
Eh wallahi. Ma da shi ma shi ba hadari da irin makamantan wannan mimma lam yadhkur fihi talaq wala ma'anahu. A duk abin da miji bai kira sunan saki a ciki ba, ko bai kawo ma'anar saki karar ba, duka wannan sai a tambaye shi me kake nufi a ranka. Mithla hadha la yakunu talaqan illa idza nawa bihi talaq. Ma ya ce irin wannan duka tsakanin miji da mata bai zama saki sai idan miji yayi niyyar saki. In yanzu a ransa ya ce tafi gida, ba saki niyya ba, Kar ki sake magana, ba saki ba. Fita a gidan nan, duk niyyarsa ba saki ba ne, to ba saki ba ne. An gane? Kun gane kuwa? Amma idan yayi niyyar saki, to yanzu ya tabbata kuma saki ne. Wa qad talaqa Rasulullahi ihda nisa'ihi bi lafzi ilhaqi bi ahliki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki ɗaya daga cikin matansa, ita ce Ramla bint Shirahila. Manzo Allah ya tafi wajen iyayenki. Biyu manzo Allah ya saka, ɗaya tana da baras ce, ta yi baras, sai ba a gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta yi amma ta ma warke. Da aka kawo ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin ta na farko da ya shige kunna ci balbal, sai ga jikinta ya wani map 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 haka. Yace wannan fa me wannan map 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 din? Tace wallahi manzo Allah na taɓa yin baras ne amma yanzu na warke. Annabi ce a'a kai ya sa me yasa iyayenki ba su gaya min ba? Tafi gida wajen iyayenki. Annabi ya sake ta ne. Sannan sai kuma wata mata da Nana Aisha suka kafa mata tarko, tana da kyau over. Ka sa kuma can da za ka ganta kamar ta zauna da pencil da biro da farar takarda da wallahi da kiliya ta zana kanta yadda kamar yadda yake sai aka yi ta. To da suna na Aisha suka cewa wannan matan suka ta shigo gidan Annabi akwai yaki, akwai yaki. Da Abu Yahudiya ce ba ta jin Larabci. Sai suka ce zo a gaya miki wata kalma da manzo Allah ya fi so. Ita kuma Allah sarki an gaya ta ɗauka abin gaskiya ne. Ce annabba abin da ki so ki ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Tana shigowa manzo Allah da ya ka hannu ta ce a'udhu billahi minka. Annabi ce kin nemi tsari da wanda ya kamata an nemi tsari da shi a haƙura. Annabi ce ki ma tafi gida wajen iyayenki. Ita bata gane ba Allah sarki a shigar da zare aka mata. Mata eh fa sai addu'a. Shi yasa idan baka gane mata ba sai su mai da ƙwallo a yinga buga face 11 da kai. Allah face 11 zai za su tabbasa da kwakwalwar kai. Haka wani a wata mata, uwar gidansa kullum abin da take gaya mata daban. In ya zo gida sai ga amarya ta haukace, ta haukace. Ashe uwar gida ce take mata huɗu ba shi dan. Ai kin ga mijinkin nan ai kaza ai kaza, ita kuma ya ta hau. Kullum ana cikin rigima, yayin aka zo aka zauna ta ce ai gashi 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 abin da uwar gidan ke faɗa mata. Kaga mata haka suke da wannan abin. Ku kula, akwai abu da duk uwar gida take da shi in za a mata kishiya. Mun gane? Za ta ce maka ita duk matar da za ka auro ka auro amma ban da wannan. Ba gane ba? Idan za ka yi aure, matarka ba ta san yarinyar da za ka aura ba, ba ta taɓa ganin ta ba, da ita da iyayenta za su yi zuwa su same ka da mamarta da ita su ce tsakani da Allah wani mu ba aure muka hana ka ba, ni ma ai uwarta din kiran kishi aka kai ni, inda ba a kishiya da ya zan haifo ta kaza kaza, da ma zakin baki a ce mu ba mun hana ka aure ba, amma duk yari da zaka auro a duniya mun yadda, amma ita wannan din banda ita. Idan kai wawa ne kace shikenan wani ce ba so eh na fasa, in ka je ka nemo ta kafin an wannan aure sai su sake dawowa sai ce ai wallahi ka san sha'anin bincike ba mu bincike ba, wallahi da mun sani ma da ma waccan ka aura. Yanzu duk wanda zaka nemo ka nemo, amma banda wannan kuma. A ce maka mai bin malamai ce, a ce maka iyayen suna bin malamai, a ce maka iyayen suna bin bokaye, a ce maka gidansu babu tarbiyya, a ce maka sun fiye kilbibi, sun fiye kisisina, a ta kawo maka wasu uzuran da kai ai kai kisi kisi maka so ai ba. A dan ma kulli a zo gaban ka amma haka a ba da position a ɗauke ka a hoto amma selfie, kai wannan kake so kuma an ce shine wai matsalar yarinyar. Tun a gidansu ma kullum kullum body up ne a jikinta, in ta zo gidan nan kai mai yara tana sa body up, kai baka san a sa body up ne? A sai aka ma hujjar da kai abin da ya sa ka aure ta ma kenan. Wani yana son yana kasa akwai namiji yana son mace tamfatsetsiya haka, na mace katuwa wanda za ta fita ƙofar na mata karkace, ya je samu wata irin ta. Iyayen yarinya suka taru suka ce su ba sa so banda wannan ta yi babbadewa, ta yi katuwa, ta yi waye. A'a, duk shi bai gane da aka dusa ba. Da ya matsa ya matsa ya matsa suka ce to yanzu wannan tsautsayin ya hada su fada da irinmu, me kake tsammanin zai faru? Ashe su ba matsalar auren ba ne, suna ba wa ƴarsu kariya ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin saki da irin wannan. Annabi ya ce ki tafi gidan da haka, Annabi kuma saki ya ɗauke shi. Fa Wala shakka annahu nawabihi talaq. Maliji babu wani shakka manzo Allah ya nufaci saki ne, wa illa fa inna Ka'b ibn Malik. Maliji in kuma ba a yi niyyar saki ba, bai saki ba, saboda Ka'b ibn Malik lamma qila lahu inna Rasulullahi ya'muruka an ta'tazila imra'atak. Manzo Allah yana umartanka da ka kaurace wa matarka. Ka'ab ibn Malik yana daga cikin wanda ba su yaƙin abin nan ba Tabuka, lokacin da za ta fita Buka. Dogon hadisi. Wanda za ta Buka. To amma shi a lokacin komai duk wata wadata yana da shi, yana da abin hawa ma guda biyu, yana da wadata, yana da waya, amma sai dai lokacin amfanin gonan Madina ya riga yayi, dabinai sun zuba yaya, lokacin ci yayi, ga lambu yayi sanyi. Wannan abin ya ɗau hankalinsa bai je yaki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je yaki ya dawo. Tun a can Annabi ke tambaye ina Ka'ab. Wasu suka ce ai manzo Allah yayi munafurci. Wani sahabi ya ce ƙarya ne, ba munafurci ba. Kawai sai dai in dai sharrin shedan ko zuciya ta kwashe shi. To daga cikin horo duk sauran sahabbai da suka ki zuwa yaƙin da munafikai so sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi. Kowa aka ya karbo aka ba da uzurin sa, ya ba da uzurin sa ya tafi. Kowa ya ba da uzurin shi kuma sai ci in nawa Annabi ƙarya fa. Akwai wahayi Ubangiji zai zuwa ya gaya masa gaskiya. Wanda gaya Annabi gaskiya. Kawai ya zo ya gaya Annabi ya ce, Annabi ya ce ya ka me yasa baka je yaƙi ba? Ya ce wallahi ya manzon Allah ba abin da ya hana zuwa. Ina da wadata, ina da rufin asiri, ina da abin hawa, ina da komai. Da haka ya ce ni ya annabin Allah ba zan ma ƙarya ba, ni dai yanzu al'amari na yana hannun Allah, sai abin da Allah ya da ni. Wannan shi ya ja masa jarrabawa. Manzo Allah ya ce tunda ka ce al'amarin ka Allah marki sai ke jira ya kama jarrabawa, yana kama ka mafita, yanzu za mu zauna mu jira mai Allah zai hukunta akan ka din. Wannan ba kesi na ba ne, ka abin ka kai shi babban office. Ya je babban office kesin. Da haka magana wani DCO na ka ba wanda ya ce treating kesin na sai Allah. A kes DPO ne ke handling. Waye ce treating? Ya je fadar Allah, waye je sai handling? Su uku ne. Sai manzo Allah ya ce kowa ya daina musu magana. Dan walfulaku ba a musu magana. In sun maka magana sai ka ɓata rai. Ba a siyan abunsu, ba sa siyarwa. Suka koma ya ce da ka alayya al-ardh bima rahubat. Ya ce duk yarwar ƙasar duniyar nan wallahi na ta zama kamar kurtalli. Ana zaune ana zaune, Annabi ya aiko cewa kowa a cikin su wayannan mutane guda uku kowa ya tura matarsa gidansu. Ka bai ce ya manzon Allah in sake ta ne ko kuma a'a? Annabi ce a ba cewa kai ka sake ta ba, amma sai dai ba kai ba ita. Kuma shi saurayi ne ka abu kaga yana matuƙar buƙatar matar ai. Akwai ɗaya a cikin su dattijo ne. Aka ce ya manzon miji, matar ce ya manzon Allah wannan mijin na tafi na bar shi ba mai kai masa ruwa ba mai masa kaza, mutuwa zai yi. Annabi ce ki je ki masa hidima amma kada ki dona bai hada ki da shi. Haka suka zauna har sai da aka kwana 50. Tukuna sai Allah ya sauka da ala thalathati alladhina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Allah ya kawo musu mafita, Allah ya kawo musu sauƙi. Da haka to kaga manzo Allah ya ce kaurace matarsa, amma ba ana nufin ya sake ta ba ne, sai dai kada komai hada su. To wane idan ka ce ke na kaurace miki, sai a tambaye ka me kike nufi. In saki sai a ji, in ba saki ba kuma sai a ji. An gane sannan kuwa? Yawwa. Qala adalliqu dhalliqu amma za af'al. Ka bai kici in saki mata ne ko me zan yi? Qala yatazilha fala tuqriba. Ne ce a ka kaurace mata kada ka yadda ka kusance ta. Fa qala limratihi, annabi shi ka sai ce matarsa ilhaqi bi ahlik, ya ce ke ka hada kayan ki tafi wajen gida, ki tafi gida wajen iyayenki. Hada kayan ki tafi gida wajen iyayenki. Amma ba saki ba ne. Da aka gama kes kuma matar ta dawo gida wajen mijinta. Faltahi qadbihim wala adda alaiha hadha talaqan. Mata da kayanta ta kuma gida wajen iyayenta. Bayan an gama kes ta dawo gidan mijinta, wannan bai lissafa cikin saki ba. Hada fil kinayati khafiyya, ma ce wannan a kinaya da take boyayya. Amma kinayati zahira, amma kinayar da aka yi ta karara a fili, ka kaulihi, kama a cika ce mata anti khaliya, kamar ka ce ke kubutacciya ce, ke kubutacciya ce daga gare ni. Au ba'inin, ko ka ce kai ke tsakaninmu da ke ai sai an sake komai za a daura aure. Tsakaninmu da ke ba? Ai yanzu tsakaninmu da ke in dai za mu ci gaba da zaman aure sai an biya sadaki, an yi shaidu, an yi waye, an yi waye. Ah, mata ta wace bai kawo wannan magana kuma. Aw ba'inin tahillina lil rijal, ko ce a to ai ke tsakaninmu da ke kin riga kin Kubutun da zaki iya kin halatta wasu mazan ma. Kin kubutu da yanzu kin halatta ma wasu mazan ma. Kaga ba ka sake ta bai. To me kake nufi da ta kubutun da ta halatta ma wasu maza, me kake nufi? Fa hadhihi alkinayati la tahtaju ila niyya. Ma ce wannan kinayar ba ma bukatan ka gaya mana cewa wai sai kai, wai baka yi niyya ba, wai kai niyya. Ma ce bal ya qaw talaqu min jir talaffuz biya, kana faɗa kawai saki ya faru. A to me yasa zaka ce matarka, in ka ce matarka yanzu kwanan nan wani yake ce matarsa wai wanda ki samu miji kawai ki aure. Maza akwai ƙoƙari ba? Wai ki mata wai ba suna zaune ba. Wancan daga yanzu kawai daga yau in ki samu miji ma za ki aure. Yanzu wannan kaga ana yana buƙatar har ya ce mana yayi niyyar saki bai yi niyyar saki ba, anan babu buƙata, kawai saki ne ya faru. Kaga amma bai ce na sake ki ba. To shi ma haka wani idan ya ce matarsa yanzu kina da dama ki auri wasu mazan ko kuma kin halatta ma wasu mazan, to kawai saki. Magana ce wani a bai yi niyya ba, a yayi niyya, duk ba wannan karatun muke ba. Wancan karatun mun wuce shi a tun suratul Makkiya da muka gabata a baya. Ya ta riga ta saku mana. Mala ya ce akwai al-talaqul munjis wal mu'alliq al-mu'allaq. Akwai sakin da ake saki al-munjis wanzaze, akwai al-mu'allaq, akwai ratayayyen saki. At-talaqul munjis huwa ma tutalliqu bihi az-zawj fil hal. Saki wanzazze shine sakin da atake ka buga mace saki ka sake ta atake kawai, shine ake cewa tabbataccen saki. Wance na sake ki, yanzu na take kai me saki atake ba, ta san ta saku kawai. Ka kauli an tsalik masalan, kamar ka ce wance na sake ki, fa tutalliq fil hal, atake ko ta saku. Wa amal mu'allaq, amma saki ratayayye zaka alakanta shi da wani abu ne kawai. Wa amal mu'allaq, shi saki ratayayye, fa huwa ma allaqahu ala fi'li shay'in aw tarkihi, shine idan ka alakanta abin da faruwar wani abu ko rashin faruwarsa. Misali, kamar ka ce wa matarka in kika fita a gidan nan kin saku, duk ran da uwar gidana ta dawo a bulaguro, wallahi saboda rashin mutunci da kike mun, dan kin gaban da wata mata ce ba, ga yara na hannunki ba, daga ran da uwar yaran ta dawo kin saku. Da babana ya hana kanki, kin ga irin da ke casan nan, babana hana kanki ba, kina ji babana ya mutu, kan mu kawo shi daga asibiti. O mutuwa biyu za a mata ita? Wallahi kunyar mamarki nake ji, mamarki da cijuwa ce. Daga ran da mamarki ta mutu. A jinye wani magana?
Zai janyo aka mata mutuwa?
Eh, a sosai ma. Eh, kana da maka jinye. Eh, daga ran da mamarki ta mutu, wallahi kar ma ki dawo gidan nan, in kin je jana'iza ki zauna a can. Ka ga yanzu wannan ka alakanta abin da me? Da sharadi. In kin fita a gidan nan kin sau. Amma za mu zo mu tuna akan shi wannan kesin. Akwai wata magana da ke kan shi, za mu ji can Allah da rana ya ce mu. Idan ka ce wa matarka in kin fita a gidan nan kin saku da niyyar saki, ta saku. In ka ce mata in kin fita a gidan nan kin saku a babu tsoratarsuwa, to bar saku ba. Ko da ta fitan. Ina wala amalu? Ya sai a tambaye ka niyya. Ta fita kawai su ta wuce gidansu. Da daddare ga bata dawo ba, kai waya. Ta ce ina gidanmu. Me ba kika je gida kuma ba ka ce min na fita na saku ba, shi yasa na fita dan in saku. Dama na gaji zaman auren. Wallahi na fita dama dan saku ne. Sai ka je gidan ka samu iyayenta. Baba ya ce ta gaya mana cewa kun yi ala kun kulla sharadi akan aurenta. Eh, ƙwarai da gaske. A baba ba haka ba ne. Wallahi na yi ne ko a babu horo. To a malikiya suka ce za ka rantse. Ce to baba sai ce to rantse, ce wallahi tallahi baba na yi da in horata. Kawai rantse da fitan ne yasa na mata hakan. Wallahi amma ba saki ne, ina yi ne kai ana wa yara ana wa mace yi. Saboda tsoratarsuwa. Eh, ana yi ai. Ana dan irin murza gashin baki haka. Aka dan murza eh. In ba haka ba wata fa sai da irin wannan fa. Wallahi wata idan zaka mata wannan sharadin ce wani ne ke yarinya kawo min hijabi na daki yanzu ma auren ya mutu, wallahi ta fita. To shi yasa musulunci in har kayi niyya a babin horo ne, inna wal a'malu binniyat bai saku ba. Idan kayi niyya kuma saki ne to ta saku. Zamu zo mu ji kisa kisan shi kuma sati mai zuwa. Malaika cewa fala yaqau illa ba da wuqu'i ma allaqahu alayhi mithl an yaqul. Bai sakin bai tabbatuwa sai ta aikata abin da ka alakanta da shi, in kuma kayi niyyar in ka janye ta janye ya janye.
Idza kharajti min al-manzili fa anti talib. In ka ce in kin fita gidan nan kin saku. Aw in walidti bintan, kace matarka kina ta zuba min yaya mata ba? Na ce girina kin girina ba? Wata fare binta kenan wallahi. Akwai matar da mijinta ya kusa kashe ta wallahi. Da na je yin kes din, da mijin yana nan, na ce da ni na san me zan gaya mai. Saboda na kulle manganu a raina, kawai sai aka yi sa a baya na. Ta haifi yara mata guda biyu. Wai shi baya son ya mace a rayuwarsa. Baya son mace. Ɗaya ta haifa mace, na biyu ta haifa mace. Da ta sai ya ce baya son mace, da daina haihuwa. Suka yi ajiya ajiye da mahaifa ta ce ta bata yadda ba in ya mutu ba. Tana da gaskiya yi. Yara biyu ya mutu yanzu in zai wani aure kuma je da mahaifa ba ya ci ba ya ta mata rayuwa ba. Ta ce bata yadda duk wannan abun ba kawai. Sai dai tunda har baya son haihuwan kawai suna kallon juna, suna kallon guda. Su kwanta a ɗaki su tashi, a to zai na samu cikin in babu komai. Har yanzu ta kawo mafita yi, to shi kuma zai yi ne? Matan shi ɗaya? Kaga ba zai yi ba. Sai ta bullo mata wannan hanyar. Sai ji aure. Yana yi wa aure sai uwar amaryar ta haifi ɗa namiji. Yanzu kaga shi buƙatar shi ta biya. Sai ce ga mace. Wannan ma sai Allah ya kaddara samu ciki, tana samun ciki ya ce na sani mace zaki aiko. Ki je a cire, tace wallahi ba za ta cire ba. Wallahi ka san wani abu da mijin ne mata saboda rashin tausayi. Matar tana bala'in son Coca Cola. Abin nan astaghfirullah Fanta. Sai jika ƙwayar abortion. Kariwar dabara irin namiji. Dabara irin namiji. Sai zo da Fanta a hannunsa. Yayi kamar irin yana sha haka. Tana son Fanta. Wance tana shiga gida. Tace kaman ka sani ban da Allah ban kawai. Kawai sai ta warci. Ashe ta sha bala'i. Wallahi Allah ne ya cito ba yarinyar nan. Tana shan wani ba sha magani, akwai maganin abortion a ciki. Cikin nan ya so ya bari. Ta dinga wahala, ta dinga wahala, amma cikin sai da faɗi. To ya wanda bai da hankali sai ya ce in kika kuskure kika haifo min ya mace, kuskura. Kin saku. Shi bai akwai wanda bai san mace. Akwai wanda aka masa ya mace yake, ce me aka sa mace an samu karuwa. In dai ba shi ta haihu ba, ce wani me aka samu ce an samu karuwa, samu karuwa wallahi. Karuwa muka samu. Yar safa da cikin zara an samu karuwa. To kaga idan ka ce mata in kika haifo ya mace kin saku, daga ta haifi ya mace kawai ta saku. Fala tutalliq illa idza kharaja min al-manzil aw walad bintan. Yanzu wannan matar batta sakuwa sai idan ta fita a gidan ko ta haihu ya mace. Ina ruwan Allah? Sai ka auri mata 10 gaba ɗaya suke haifo maka yaya mata. Ina ruwan Allah? Ina ruwan Allah? Ba ruwan Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.